Games ta yi ta bugawa da wayarta har caji ya ƙare. Sannan ta ɗauko nashi za ta yi amfani da shi. Da sauri ya cafko mata hannu ya ce, "Ajiye min wayata." Ɓata fuska ta yi ta ce, "Don Allah ka sake min hannu mana, ji yadda ka riƙe ni." Matse mata hannu ya sake cewa, "Ajiye min wayata." Cikin muryar kuka ta ce, "Shi mutum da wayar mijin shi, amma ka wani matse min hannu." Dariya ta bashi, haka nan ya sake ta. Ba ta yi zuciya ba, haka nan ita ma ta ci gaba da accessing wayar har suka isa gida wajen ƙarfe 7:30. Bai ƙara ko minti 15 ba a gidan ya fita zuwa base. Ita kuwa kwanciya ta ta samu baccin safe. Kamin ta kwanta ta yi plugging wayar ta a caji. Ƙarfe 9:30 ta farka daga baccin, ta shiga toilet ta gabatar da uzururrukanta. Ta yi wanka sannan ta fito. Wayarta ta kunna ta kira malamar su Maryam, suka yi hira kaɗan sannan ta shaida mata ta dawo. Lambar Abdul ta kira, wanda ya samu muƙami daga Uncle Abdul zuwa Mai Amir. Tsakanin mata da miji sai Allah. Hira suka dinga yi suna dariya kamar ba abin da ya taɓa haɗa su. Sannan ta faɗa mishi bayan sallar azahar za ta shiga gidan umman su Fadila ta kai mata tsarabar gurasar da ta siya mata. Ya yarje mata. Kamun ta tafi sai da ta kira Fadilar ta tambaye ta ko tana nan, ta ce mata tana nan. Amma Umma ta yi tafiya, ta je Gombe, baffanta ya rasu. Da ta je sai da suka ci hira maishi sannan ta ba ta tsaraba, ta ce ba yawa. Kin san ban san adadin 'yan gidanku ba shi yasa. Murmushi ta yi ta ce, "Ai ba mu da yawa. Daga ni sai Umma da Abba da Yaya Hassan." Ta ce, "Ba ku da yawa kenan ma, shi yayan baya nan ne?" Ta ce, "A'a, yana nan, ya tafi asibiti ne da yake dakto ne." Jinjina kai Jalila ta yi ta ce, "Ya yi kyau." Fadila ta ce, "Dama kar ki ji a gari ki ce ban faɗa miki ba, aure na saura wata ɗaya." Dariya ta yi ta ce, "Iye amarya, Allah sa dai ana kusa za ki zauna." Ta ce, "I a'a, a unguwar Rimi za mu fara zama, bayan wata 2 za mu wuce Canada." Jalila ta ce, "Allah kai mu da rai da lafiya." Ta amsa mata da amin. Har bakin gate ta yi mata rakiya, kafin ta shiga gida ta hangi wata yarinya mai tallar cabbage tana zuwa. Tsayuwar jiran ta ta jira ta suka shiga gidan tare. Cabbage da cucumber da su carrot ta siya za ta yi coleslaw saboda rice and stew take da ra'ayin dafawa. Ita kuma mai talla daɗi kallo Jalila ta kunna mata Indian film. Dama tallar ta kusan ƙarewa. Ta karya kwankwaso ta zauna, ta ce ta kawo cabbage ɗin ta yanka mata. Ƙyama ta bata saboda ba yadda za a yi ta bari wannan yarinyar ta yanka mata cabbage Amir ɗinta ya ci. Ta dai iya bata carrot ta kankare mata. Suna yi suna ɗan hira har sai da Jalila ta ce mata ta tashi ta tafi gida ta yi shirin Islamiyya tun da la'asar ta yi. Haɗaɗɗiyar shinkafa da miya ta yi da coleslaw, sai ta yi mishi lemu da ta saka a firij ya yi sanyi, sannan ta yi gyara komi a kan dining. Sai bayan ƙarfe 5:05 Abdul ya kira ta bayan ta yi wanka ta ci kwalliyarta cikin ɗaya daga cikin kayan akwatinta. Sai ta fito a amaryarta sai wani yauƙi take yi. Da ta yi picking call ɗin ya ce, "My Amira," ita ma ta ce, "My Amir." Ya ce, "Me kika mun?" Ta ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Kar ki tsaya jira na na dawo mu yi girki tare, don Allah ki ɗaura zan yi baƙi ne." Ta ce, "Daga ina?" Ya ce, "Ba daga nesa ba ne. Abokaina ne." Ta ce, "Har su nawa?" Dogon numfashi ya saki ya ce, "Su biyu ne." Ta sake cewa, "Amma ban da matayensu ko?" Ya ce, "I, ban da su." Ta ce, "To shi kenan, sai ka dawo. Ka dawo da wuri kaji. Please kar ka yi latti." Ya ce, "Okay Amira, ki kula da kanki." Tsintar kan shi da kissing screen ɗin wayar bayan call ɗin ya yi disconnecting. Abincin ta je ta duba ta ga ta tabbatar zai ishi mutum biyar in dai cin musulunci za su yi. Sannan ta ɗauko wanda za ta ci da ta sa a plate da cup ɗin drink ta koma inner sitting room. Ita kam yau burinta shine ta burge Abdulhakam, duk da dai irin tips ɗin da Maryam take bata da yadda Fadila ke zuzuta ta. Bayan ta kammala abincin ta shige bedroom. Ta tsaya a gaban dressing mirror. Kallon kanta ta a madubi har sai da ta tabbatar kwalliyarta ta yi kyau, komai ya ji. Bathroom ta shiga ta haɗa mishi ruwan wanka don ta san kowane lokaci zai iya shigowa. Sannan ta dawo ta fiddo mishi da kaya. Tsadaddan navy blue ɗin yadi da ya sha aiki ta fito mishi da shi. Shi ma dole sai ya yi mata kwalliya kamar yadda ta yi mishi. Shi ma miji ai ya kamata at least ya dinga yi wa matarsa kwalliya. Har da hula ta haɗa da komai da zai canza idan ya fito wanka. Ta ajiye daga gefen gado. Murmushi ta yi haɗe da ƙanƙama jikinta ta ce yes saboda yadda ta yaba da ƙoƙarin kanta. Kai tsaye ta fito zuwa sitting room don zaman jiran shigowar shi, amma sai fitowar ta ya daidai da shigowar shi. Murmushin nata na yau ma ya yi yanayi da class, haɗe kuma da yanayi na jan girma.
Murmushi ya yi mata ya ajiye briefcase ɗinsa a kan seater ya yi spreading arms ɗinsa. Tana mai murmushi ta isa gare shi ya hugging ɗinta. Yana sakinta ta ɗauki briefcase ɗin ta ce, "Sannu da dawowa." Ya amsa mata da, "Yauwa, sannu da gida." A tare suka ɗunguma suka nufi bedroom ɗin. Sai jira take yi ta ji ya ce ta yi kyau, amma ya yi muƙus. Bata nuna mishi damuwarta ba, ta ajiye briefcase ɗin kan bedside drawer. Shi kuma ya zauna a kan sofa. Tips ɗin Maryam suka dinga mata yawo a ka. Ta fitar da iska a ranta ta ce, "I'm also a woman, I know my husband." Ƙarasawa ta kusa da shi ta zauna ta ce, "Amir, ka gaji ko?" Ya jinginar da kansa jikin backrest ya ce, "Sosai Amira. Gashi ma na yi latti, na yi committing laifi. Kin ce na dawo da wuri." Matsa baki ta yi ta ce, "I to, yanzu dai sai ka rubuta apology letter, not less than 500 words." Murmushi ya jawo hannunta ya ce, "Okay madam. Yanzu ki yi unbuttoning min wannan uniform ɗin, zafi nake ji." Karkata side ɗinsa ta yi tana cire mishi maɓallin. Ta ce, "Wanka za ka yi amma." Ya ce, "Da ruwan ne?" Ta ce, "Eh, na haɗa maka." Lumshe idanuwan shi yana jin daɗi a ran shi. Amfanin aure kenan, ka dawo gida ko kai ba kowa ba ne mace ta yi treating ɗinka kamar sarki. Amma fa abin dace ne. "To ka je ka yi." Ya buɗe idanuwansa ya sauke su akan soft lips ɗinsa da suka sha crimson lipstick. A hankali ya kai thumb ɗinsa kan lower lips ɗinta ya shafo lipstick ɗin. Ita dai bata ce mishi komai ba. Sannan ya murje shi da ring finger ɗinsa. Sake kai hannu ya dangwalo ya yi, ta matsar da kanta ta ce, "Uncle." Ya ce, "Ai bakinki ne uncle ɗin." Ta turo mishi baki ta ce, "To ka je ka yi wankan mana." Sake gyara zama ya ce, "Mu je tare." Dariya ta yi ta miƙe da sauri ta fita ta bashi wuri. Kintatan lokacin da ya fito ta yi ta koma duba shi. Ta ga ya tsaya a gaban wardrobe yana kallon kayan. Muryar ta kawai ya ji ta ce, "Ya ga kayanka nan a kan gado." Ya waiga ya kalli kayan ta gefen ido sannan ya rufe wardrobe ɗin. Ya ce, "Ya za a yi na sa wa'innan kayan?" Ta ce, "To ni dai su nake so ka saka." Riƙe ƙugunsa na hagu ya ce, "Hala ni na zaɓa miki naki." Ta ɗaura fuska ta ce, "Me yayi zafi har da bakin magana? Ka zaɓa wanda kake so to." Banza mata ya ce, "Anyway, zo ki sa min." Buɗe gira ta ta ce, "Tsayina ba zai kai ba." Ya ce, "To je ki samo stool ki dawo." Ta ce, "To, amma ka fara sawa kafin na dawo." Sai da ta ɗauki kusan minti 10 sannan ta koma, lokacin ya gama shiryawa yana ƙoƙarin saka riga. Ta ce, "Stool ɗin ya yi min tsayi da yawa Amin." Ya ce, "It's okay. Zo ki taka gado ki sa min buttons ɗin. I always understand you." Dariya ta ta je ta haye gadon ta sa mishi buttons ɗin. Hakan ya ba shi damar kallon ta son ran shi. Sannan ta ɗauko hular ta sa mishi ta sauko ƙasa. Murmushi ya ta yi mishi tare da yi mar fari da ido. Ta ce, "Ka yi kyau." Shi ma murmushin ya yi mata, amma tana expecting ya ce wani abu kamar ita, sai ta ji shiru. Ta matsa gab da shi tare da ɓata fuska. Tallabo fuskar ta yi ya ce, "Menene?" Ta ce, "Ni baka ga na yi maka kwalliya ba ne baka ce komai ba?" Murmushi ya yi da ya bayyana sautin muryarsa ya ce, "Na gani mana, kuma kin yi kyau sosai my Amira." Sake ɓata fuska ta ta ce, "Ban yi ba, na san da na yi da da kanka za ka ce." Ya ce, "Ke ma kin san kin yi kyau kuma ni ma na sani. Har kyauta ma zan baki saboda na yaba da kwalliyar. Bare ma ni na san kin yi kyau sosai, kuma ni ma gashi na yi miki kwalliyar har kin yaba." Ta ce, "Kyautar menene?" Matso da fuskar sai gab da nata yana mai niyyar kissing ɗinta, ta ja baya tana dariya. Binta da idanu yayi yana admiring ɗinta. Wayarsa da ke kan table ɗin da ke gaban sofa ɗin da ya zauna ya fara ringing. Da kanta ta ɗauka ta kai mishi, ya ga call ɗin Sha'aban. Amsawa ya yi, call ɗin ko lasting 5 second bai yi ba. Ya kalle ta ya ce, "Bari na je na shigo da su. Amma ya labarin abincin fa?" Ta ce, "Mu je ka gani." Tare suka fita zuwa dining hall ya duba abincin sannan ta ɗauko masa drink ɗin da ta haɗa ta ajiye. Sosai ya yaba da ƙoƙarinta, ya riƙo hannunta ya ce, "Yau kam zan baki babbar kyauta Amira." Ta ce, "In dai irin kyautar ka ce to na yafe." Murtuke fuska ya ce, "Wa ya faɗa miki mace na rejecting kyautar mijinta?" Sannan ya matsa dab da ita ya yi mata raɗa a kunne. Cike da jin kunya ta rufe idanuwanta ta yi saurin wuce shi zuwa bedroom. Shi kuma ya fito ya shigo da abokanansa. Tun daga hanya suke yi masa tsiya wai har wani fresh yayi. Shi kam sai dariya yake yi har suka isa. A main falo ya ajiye su suna ta barkwanci. Tun daga bedroom take jiyo muryoyinsu. Sai da suka gaisa sannan ya je da kanshi ya ɗauko musu abincin da ke kan dining ya kawo musu har inda suke. Sannan ya koma ya ɗauko musu drinks ɗin da ta haɗa. Bedroom ɗin ya koma ya tarar da ita a zaune ta yi zugum, ya zauna a gefenta ya ce, "Me ya same ki kuma?"
Ta ce, "Ba komai, ara min wayar ka na buga Candy Crush." Bai musa mata ba ya bata, sannan ya koma wurinsu. Kamar jiran fitarsa call ɗin yayi, yana fita call ɗin na shigowa. Ko da ta ɗaga sai ta ga Rahima ce. Bata wani damu ba saboda wani lokacin tana tuna ita ce wacce ya so ya aura ba ita ba. Ba tare da ta ji ko ɗar a ranta ba ta yi picking call ɗin tare da sallama. Rahima ta yi mamaki first time da ta ji muryar mace, yayin da ta kira Abdulhakam kuma ta san baya Kano, bare a ce ko sister ɗinsa ce. Kasa amsa sallamar ta ta ce, "Ina mai wayar?" Ta ce ya yi baƙi ne. Ta ce, "Ok, amma ke wace ce?" Jalila ta ce, "Ba huruminki ba ne, amma idan kina da saƙon da kike so a faɗa masa ki faɗa, alabar shi idan baƙin sun tafi sai na faɗa masa." Gaga ta ce, "Excuse me, baby girl. Who the hell do you think you are da har zan kira Abdulhakam ki ce na faɗa miki saƙon da zan faɗa?" Ko kaɗan Jalila bata ji haushi ba. Ta ce, "This simple means ba ki da abin da za ki faɗa mishi." Rahima ta ce, "Kin san ko wace ce ni kuwa? Firstly ma, uban menene tsakaninki da saurayina?" Yar gajeruwar dariya ta ce, "Ina ga wrong number kika samu." Cikin tsawa ta ce, "How dare you?" Cikin sanyin murya ta ce, "To ai gaskiya na faɗa miki, domin wannan lambar da kika kira lambar wayar mijin Jalila ne. And I'm adamant sure mijina ba shi da budurwa." Ƙwaƙwalwarta gaba ɗaya ta rikice, ta ce, "Mijinki for where? Ka ga min 'yar iskar yarinya, 'yan matan banza ƙadangarun bariki ko? Wato ya je Kaduna har mace yake ajiyewa? Ko ki kai mishi wayar ko in ci miki mutunci ta inda baki taɓa tunani ba." Sai yanzu ta ji haushin kalmar da ta faɗa mata. Ta ce, "Ya isa haka malama, na ga kamar ba wani wadataccen tarbiyyar arziki kike da shi ba." Rahima ta katse ta ta ce, "Sai dai uwarki ce mai wadataccen tarbiyya ko?" Jalila ta ce, "Tabbas kuwa baby girl, ke kuma uwar taki fa? Da kuma kika kira ni da ƙadangaruwar bariki, ki je ki tambayi ita uwar taki. Aminiya ta ce a harkar barikin, jaka kawai." Ta ƙarashe maganar da hiss, sannan ta yi gaggawar disconnecting. Sake kira ta amma Jalila ta ƙi picking don kar ta faɗa mata maganar da ya fi wanda ta faɗa mata mai zafi. Sai gashi ta tura mata text kamar haka: "Banza, karuwa kawai. Ai da kin sani baki yanke kiran ba da na gwada miki yadda ake cin uban 'yan tasha a kwana lafiya. Ƙaramar 'yar iska kawai. Ni ba na harka da ƙananan yara irin ki, but idan suka shiga sabgata I make sure I beat the tar out of them. Stupid daughter of a bitch." Hawayen baƙin ciki ne ya tarin mata a idanu. Sai ga Abdulhakam ya shigo amsar wayar shi. Ko da ya ce ta bashi wayar ba ta amsa mishi ba, ta miƙa masa ba tare da ta fita daga inbox ɗin ba. Ga yanayinta da ya canza. Daga ganinta akwai matsala. Karanta text ɗin ya yi ya fi so a ƙirga, yana kallonta. Hawaye ne suka gangaro, ta sa hannu ta share cike da ƙunar rai. Bata ko kalle shi ba ta tashi za ta bar ɗakin. Ya riƙo ta ta faɗa ƙirjinsa ta fashe da kuka. Ran shi ɓace yake yi haɗe da fitar sautin kukanta. Sai da ta mai isar ta sannan ya zaunar da ita akan sofa ya share mata hawayen. Ya ce, "Ya isa haka, me ya haɗa ki da ita?" Kasa magana ta, hawaye sake fitowa daga idanuwanta. Ita ta manta zagin da ta yi mata. Ta ce, "Kira kawai ta yi na ce ka yi baƙi, ta ce na kai maka, shine na ce idan tana da saƙo ta faɗa na faɗa maka, shi kenan ta fara zagi na." Sake share mata hawayen ya ce, "To ya isa haka, ki daina kuka. Zan yi magana da ita, okay?" Girgiza masa kai kawai ta, shi kuma ya tashi zuwa yi ma abokansa rakiya. Dama ya zo kiranta ne su gaisa, ya ce, "Ki je ki yi sallah." Okay. Har riga shi tashi ta yi ta wuce abinta. A waje suka yi alwala duka suka tafi masallaci. Shaban da Mufid suna ta masa tsokanar saske akan ya ƙi bari madam ɗin ma ta fito su gaisa saboda kar su gane mishi ita. Shi kuwa hankalin shi gaba ɗaya ya karkata zuwa wurin Rahima saboda yau sai ya ji dalilin da zai sa ta kira matarsa ta zage ta. Daga masallaci suka yi sallama da su Mufid don sun ƙi yarda su bi su. Shi kuma saboda kowannensu mai iyali ne, yana so ya je ya gana da madam. Akan wata rubber chair da ke balcony ya zauna. Lambar Rahima ya kira, ya ga an sa mishi call waiting. Hakan kuma bai hana ta yanke wayar da take yi ba don amsa nashi. Ita ta fara magana a hasale ta ce, "Matsiyaciya, kin kai mishi wayar ko yaya?" Shiru ya yi mata ya kasa amsawa yana mamaki. Ta yi ta cewa "Hello, hello", ya yi mata shiru. Tsaki ta ta kashe wayar sannan ya sake kira. This time da ta yi picking bata ce komai ba, shi ya fara magana ta hanyar kiran sunanta. Sannan ya ce, "Rashin mutuncin naki har ya kai haka?" Ta ce, "Me na yi kuma?" Ya ce, "Me yasa za ka kira ta ki zage ta?" Ta ce, "Ita wa kenan?" Ya ce, "Amira mana." To masu saurare, Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji?
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona.
Kantin kamshi kuma?
Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je.
Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.